Nangere Mun Ga Alkhairi shiri ne da ke yin sakaci tare da yin tsifa domin kawo mai kallo da sauraro irin ayyukan ci gaba, ayyukan raya ƙasa da gwamnatin gwamna Honorable Mai Mala Buni ke samarwa al'ummar jihar Yobe, musamman ma a birni da karkara. Irin yadda gwamnatin gwamna Mai Mala Buni ta samar da hasken wutar lantarki, musamman ma a ƙananan hukumomi, a lungu da saƙo na ƙananan hukumomin jihar Yobe, da ma yadda aka gyara makarantu, samar da ruwan sha, uwa uba samar da asibitoci a yanki, lungu da saƙo na jihar Yobe. Shirin Nangere Mun Ga Alkhairi na wannan mako zai fara ne da jin shin wane ne shugaban ƙaramar hukumar Nangere, Honorable Sama'ila Musa.
A shi mai girma shugaban ƙaramar hukuma, mu abin da muka zo muka fahimce shi da shi shine mutum ne wanda yana jaddada ƙoƙarin ƙarfafa relationship nasa na tsakaninsa da 'yan siyasa, tsakaninsa da ma'aikata, tsakaninsa da gwamnati. Mutum ne mai punctuality. Idan ya zo office, Honorable Sama'ila Musa, sai mu kai magariba da shi a office nan. Mu na 'yan siyasa ma mu sai mun gaji mun tafi mun bar shi. Yana nan, idan akwai aiki a gabansa sai ya tsaya ya ga cewa lalle ya gudanar da wannan aiki. Wannan kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗa kan Sama'ila Musa.
Honorable Sama'ila Musa, ni yanzu idan zaka ce mun na bashi maki a irin wayannan abubuwa din, musamman ta fannin ruwan sha, ya samo famfuna wa'yanda suna amfani da injina wanda a lokacin nan diesel ya yi tsada da saurakensu. A lokacin diesel ya yi tsada da saurakensu, baya siyuwa, amma cikin ikon Allah duka ya bi famfunan nan na ƙaramar hukumar Nangere, domin ni ba ma'aikaci ba ne na local government bare in san yawansu, amma na san suna da yawa. Duka ya mai da su sola domin a samu ruwan sha.
Kusan shi a Honorable Samaila Musa mutum ne dama mai ilimi ne, wanda kuma sai mu gode a gwamna da suka yi tunani suka zaƙulo irin ya shi ya zo ba da gudumawa a local level, saboda ya yi aiki a federal government, amma da ya zo ka gani ya shiga cikin ƙananan mutane. Duk wani abin da in shi zai raba masu ya nemi mutane shugabannin ya ba su. In ma kana da mutane, ka ba a mutanenka. Zan ba ku misali kamar ni da Gubi, ni shugabanci na local government na Samaila, shi yasa nake misali yanzu in na je garinmu zan samu borehole ɗin da aka yi su yanzu haka suna fidda ruwa. Ka gani, ni na ji daɗin wannan abun. Kuma yau overhead ma in ya shiga ƙauye ma ya sani. Overhead na gaya muku, idan in an shiga yau, talaka a ƙauye yanzu ya sani. Kaga da kuma talaka zai wata ma bai san ma abin da ake yi ba. Kusan akwai jawo mutane ƙanana da kuma ayyuka da an jawo talakawa, yana kwaikwayo da abin da gwamna yake yi. Kuma mu ƙananan mutane da muna so mu ga abu a fili ne kawai, saboda ba wai siyasa na kuɗi ba ne, mu ga ayyuka kuma ana ayyuka. Asibitoci ga su nan, an je an samo abubuwa daga state da kuma haɗin kai da local government ana yin su. Kuma shi yana da zumunci, komin kai waye ne ba zai rena ka ba, zai baka hannu kuma gaisa, yana cikin jama'a. So irin su ne dama dama yana da kyau su a bar mana su ma su ci gaba saboda halayensu na yadda suke kusa da ƙananan mutane.
To, a nan ma dai ba bar shi baya ba, domin dukkanin duk da ma mu ba ma a filin muke ba, amma dai mun taɓa filin, mun san menene a filin. Shi a wannan wuri, duk lokacin da su wannan ɓangaren ma'aikata idan suka kawo bukatunsu, to Sama'ila Musa baya wasa da shi. Shi yake sawa a gaba ya ga tabbacin cewa ya biya musu wannan bukatan.
Sannan akwai ƙauyuka inda muka ba su shi wannan solar ɗin ɗaya, biyu, street light ɗin ɗaya, biyu, uku haka, duk an rarraba across 11 wards na Nangere. A na ɗaya zai kawo security ma su Al'umma da suke wurin, saboda akwai inda za ka ga mutum ya tashi daga wannan unguwan zai tafi wancan unguwa, a tsakani akwai ɗan daji kaɗan, ko abubuwan da za su ƙwari mutum za su iya su fito, ko kamar macizai da wasu abu na haka.
al'umma.
Saboda haka kaga in kana tafiya kana kallon gabanka, za ka isa ta lafiya. Sannan na biyu, galibi ɓarayi sukan shigo su kwashe dabbobin mutane. To yanzu da haske ɗin, kaga ɓarayin suna taka ba su isa su fito su zo su yi wannan abu da suke yi da.
Baya ga ji na wane ne shugaban ƙaramar hukumar Nangere, shirin Nangere Mun Ga Alkhairi ya yi dubi a ɓangaren da ya shafi a tarbiyyar yara da kuma irin yunƙuri da ƙoƙari da gwamnatin gwamna Mai Mala Buni ta yi, musamman wajen haɓa makarantu, domin masu hikimar magana ka cewa ilimi garkuwar ɗan adam. Bari mu ji kamar yadda shi shugaban ƙaramar hukumar Nangere ya bayyana daki-daki cewa gwamnatin gwamna Mai Mala Buni, musamman ma jagorar gwamnatin shi Honorable Mai Mala Buni, matuƙar ka je masa da batu da ya shafi ilimi, to wannan batu la shakka ba za ta kwana akan teburin shi ba, tunin za a ɗauki mataki.